Laifin me kai aka kamo ka?
Laifi na sa kayan ɗan sanda, ni ba ɗan sanda ba ne.
A ƙoƙarinsu na ganin sun tsabtace jihar Kano, musamman wurin aikin ta'addanci, sara suka, shaye-shaye, dillancin miyagun ƙwayoyi, bangan siyasa da harkan daba da kuma wasu daga cikin nau'in ayyukan ta'addanci. A makon da ya gabata, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi nasarar danƙo wani matashi mai suna Salisu Bala, ɗan shekaru 31, wanda ke amfani da kayan jami'an 'yan sandan Najeriya na constabulary, inda yake yin shigan burtu a matsayinsa na ɗan sandan bogi. A ƙarshe dai ido ya raina fata, domin rundunar 'yan sandan Najeriya na jihar Kano sun yi ram da Salisu Bala. To mu ma shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar Kano, ga inda muka zanta da Salisu Bala.
Laifi na sa kayan ɗan sanda, ni ba ɗan sanda ba ne.
Tsakaninka da Allah, da me da me kake sha?
Ina shan wiwi, taba, ina shan sigari.
Ka kai shekara nawa kana shan wiwi?
Gaskiya na kai shekara 10 zuwa 11.
Kana shan wiwi?
Eh.
Shekarunka nawa gaba ɗaya kace?
31.
Ta babbar magana. To yanzu da muka ganka da wannan kaya, ba mu labari, kai ɗan sanda ne ko ba ɗan sanda ba ne?
A ni ba ɗan sanda ba ne.
A me kake gabatar da kanka?
A ɗan sanda.
Wane irin ɗan sanda?
Na goyi.
Eh, ɗan sandan bogin wane iri?
Constabulary.
To, ka kai shekara nawa kana gabatar da kanka a ɗan sanda constabulary?
Gaskiya wannan karan ne kawai tsautsayi ya sa na sa kayan aka kama ni.
Waɗannan kayayyakin ga su nan gaba ɗaya. A wajen wa aka same su?
A wajena aka same su.
Na?
A wajena aka same su.
Me kake da su?
Sawa nake yi, amma wannan baƙin kawai nake sawa.
Tsautsayi kenan. Eh?
Wannan baƙin kawai nake sawa.
Ya aka yi suka zo wajenka?
Wannan wani marigayi ne ya mutu. Ya mutu ne ta ajiye saboda ina sha'awa aikin, to kuma sai tsautsayi ya sa na sa wannan baƙaƙen.
To shi marigayin ɗan sanda ne ko ba ɗan sanda ba?
Gaskiya ban sani ba, shi ba ɗan sanda ne ko ba ɗan sanda ba.
Kawai ka ɗauka kana sawa.
Na ɗauka ina sawa.
To yanzu a gabanka aka yi binciken, shi wanda ya riga ka ɗin ɗan sanda ne ko ba ɗan sanda ba ne?
Gaskiya dai ni ba ni da confirm.
Daga bisani mun yi nasarar zantawa da mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya mana ƙarin bayani game da wannan nasara da suka samu wurin danƙo Salisu Bala da suka yi, ɗan sandan bogi.
Wannan matashi da kuke gani, akwai rahotanni da muka samu daga waɗansu unguwanni a nan cikin ƙwaryar birnin Kano, musamman unguwar Sabon Gari, Fage, Koki da sauransu, akan cewa waɗansu ɓata gari suna fitowa a matsayin 'yan sanda na constabulary suna cutar mutane. Wannan je ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da dogon aiki, ya ba da umarni gaba ɗaya baturan 'yan sanda da suke aiki a waɗannan yankuna akan cewa a ƙara sa ido, a faɗa da sintiri duk inda ga waɗannan ɓata gari a kamo su. Wanda da kuke gani an kai ga nasarar kama shi ranar 14 ga watan 10 na wannan shekara ta 2024. An kama shi sanye da waɗannan kayayyaki da kuke gani a wurinsa, wanda kuma 'yan sandan Special Constabulary ne suka kama shi, gani yadda ake ta ɓata musu suna. Bayan an kama shi, an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan hedikwatar 'yan sanda Bompai, wanda kuma bincike kai ga gidansa. Bayan an je gidansa, sai gashi aka ƙara kama waɗannan kayayyaki da kuke gani, uniform na 'yan sanda kala-kala ga sunan, har da ma na mobile, duka a wurinsa aka kamo. Wanda kuma bayan mun kamo shi, wannan binciken da ya nuna mana cewa binciken wurinmu ba faɗan sanda ba ne kuma ba constabulary ba ne, haka kawai ya je samo waɗannan kaya, dama irinsu ana korafi akan sai da ake cutar mutane. Yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a ƙara faɗaɗa bincike a kansa. Saboda haka duk wanda ya ga wannan bawan Allah yanzu ya gane shi akan cewa ya taɓa cutarsa ko zaluntarsa ko kama shi, to kai tsaye ya zo hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. A duba sosai duk inda kaga irin waɗannan 'yan sanda na boge, kai da ganin su ma za ka gansu a ankare, ba su kama da 'yan sanda ba. Ba fa shiru za ku yi ba. Shi yasa muka ce ku san 'yan sandan ku. Idan kuka san su, kuka san wurin aikin su, kuka san su, to duk inda ga wani bakon fuska da ya zo yana yunkurin cutar mutane, to ko shakka babu mun san cewa zai zo hannu. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.
Da fatan dai al'umman da ke aikata munanan aiki za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan.
Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.